Ni yanzu idan da son samu na ne, in da son samu na ne, a cikin matan da nake shirin fim da su akwai matar da nake buƙata buri na ya cika na samu na aure ta, domin saboda idan ina acting fim da gaske da ita, saboda yadda take tausayi na, sai in ga tankar mata ta ce ta gida. Sunana Alhaji Mato Yakubu, Bahaushe ne daga uwa har uba, kuma mutane suna kira na Malam na Ta'ala mai sittin goma gangaren kafi gwani na Adama Baban Magaji Angon Azumi a cikin shirin Daɗin Kowa, tashar talabijin ta Arewa 24 da take birnin Kano a tarayyar Najeriya. A duk ɗan wasan kwaikwayo da yake Najeriya yana da buri biyu: yana so a mahaifarsa ya samu sarauta, yana so kuma BBC ta gana da shi, domin BBC duniya ce. To buri na ya cika yau, mu ci gaba da gashi. Da gaskiya ne, dillalin yaro shi ya san darajar wada. To ni dai an haife ni a cikin anguwar Rijiyar Dambuwa, inda ake sarrafa man shafawa a ƙaramar hukumar Potiskum da take jihar Yobe a yanzu, wanda da tsohuwar Borno, yanzu da aka raba Yobe da Borno ina cikin jihar Yobe. Ni kuma an kai ni garin Jimeta makarantar allo a 1979, lokacin da aka kirkiro jihar Yobe. Tsohon gwamnan jihar Yobe, Sanata Mamman Bello Ali, Allah ya ji kansa, ina almajiranci a Yola, ni nake masa wanki da guga. Da ya dawo Yobe zai nemi sanata, ya dawo da ni ya sa ni a siyasa. To kin ji kaɗan daga cikin tarihi na. Kuma a yanzu ina da 'ya'ya 10 masu rai, maza shida, mata huɗu. Ina da mata uku, akwai Shatuwa, akwai Habiba, akwai Ummi. Eh to, ani yanzu gaskiya abin da nake so, wannan kin taɓo min inda yake mun ƙaiƙayi. Ni yanzu idan da son samu na ne, in da son samu na ne, a cikin matan da nake shirin fim da su akwai matar da nake buƙata buri na ya cika na samu na aure ta, domin saboda idan ina acting fim da gaske da ita, saboda yadda take tausayi na, sai in ga tankar mata ta ce ta gida, wato ita ce Azumi.
To ya za ka yi da Adama kuma?
A'a, ai dama kayan amale ai ko an ɗaura wa jaki ba zai iya ba, sai dai a kira amale. Adama ai ina so akwai da ake da me zai zan ce ma, ai Adama ya kamata ta dawo tsohon gidan, saboda Adama ni ma ta ishe ni yanzu. Wallahi Adama ta gallabe ni, amma dai zan iya da ita. Eh to, a zahiri wannan kin yi tambaya don mutane suna ta cewa malami ne ni, wato ni dai ba malami ba ne kuma ni ba jahili ba ne, ina tsaka-tsakiya, amma na yi karatun Alkur'ani daidai gwargwado da abin da addini duka ya tanadar din na yi daidai gwargwado. So amma ba za ka gane zurfin ruwa ba sai wanda ya shiga ba ake ganewa. Gaskiya kin yi magana. To gaskiya ranka ta kaf gaba ɗaya sun ɗin da ya burge ni ko mutumin da ya burge ni kike so? To wato a daɗin kowa ba wanda nake so na ga sun ɗinsa ne dariya irin Kofur Audu. Saboda abin da ya sa ni idan aka nuna wajen Kofur Audu ko da raina ɓaci zai yi dariya, saboda yana abu tamkar irin 'yan sandan da suke rashawa a ƙasa, haka zai nuna maka zahiri, ko da kai mai laifi ne zai yi ƙoƙari ya dawo da kai da mai gaskiya. Saboda akwai lokacin da aka sani a sel na doki kamaye, to ina tuna wannan episode ɗin da ya zo sai yana nuna min ki, ya ce ka zo mu fahimci juna sai in fidda kai. To wannan abun har gobe ina tuna shi. Bayan wannan kuma ina tuna sin ɗin Malam Musa tsohon soja, wanda kidnappers suka damu gari, ya tashi ya tafi jeji patrol, yana sanda yana sanda, shi kidnappers din suna bayansa suna duka mar kyaure a nan, maimakon ya hura usa sai ya kama hura harshensa fi fi. To wannan wajen ya bani dariya. Sai kuma wajen da Kyauta Dillaliya nake zuwa gidanta, da na ji gidanta ne tana cewa bebi kamaye. To in na tuna wannan abun sai na kamaye nan yayi kusan aifata, amma wa Kyauta tana ce masa bebi. To wannan abun na tuna yana ban dariya. Sai Alhaji Buba, wani episode da muka yi da shi wanda na haɗu da shi nake cewa a yi addu'a, aka yi addu'a, na nemi ban sadaka sai na ce to kai arzikin ka dama ba na Allah da Annabi ba ne, irin ku ba kwa cire zakka ba kwa kaza, dai masa kaca kaca. To amma ni ma fa dan kaina ne, inda ya bani wani abu kuma ba zan zage shi ba. Yawwa, to alhamdulillah, ni dai lokacin da mulkin gwamnatin Janar Sani Abacha, Allah ya ji kansa, a 1986 ina cikin garin Potiskum ina wasa a Central wani primary school, ana shiga ana kallo naira biyar biyar. Shi kuma marigayi Rabilu Musa Ibro ya zo garinmu, ya zo naɗa sarauta, sai aka ce masa akwai 'yan drama, sai ya ce zai je ya kalla. Da ya zo sai ya ganni ina wasa, sai ya ce malam ya aka yi ka iya wasa haka kana ba da dariya ka zauna a nan? Ya ce ka zo zan tafi da kai Wudil.
Sai na je na gaya mahaifiyata, ita ce, "A ka je ka, Allah ya sa shi ne alheri." Na gaya mahaifiyata ta yadda, na gaya babana ya yadda, lokacin matata ɗaya na gaya mata, duk sai suka yadda. Ibro ya ɗauko ni zuwa Wudil. To kin ji sanadin da na samu kaina a drama har na shigo Kano. Da na zo Wudil muka jona da Ibro, sai ya zama na duk fim ɗin da za a yi ni nake rubuta labaran. Ibro sai ga na rubuta labari, sai ga kwamedin ya karɓu, an yi dariya, sai ya ce, "To wannan mutumin ku bar shi." Sai Ibro ya kama min ɗaki yana biya, daga ba har ya sai gida ya ware mun ɗaki. Kano kuma idan za a yi fim sai a ɗauko ni Kano na zo na yi. Wudil in za su ɗauke, sai na zama dai ina nan, in je Kano in je Wudil. To da haka kuma nake mu'amala take ci gaba, nake ci gaba, nake ta shakuwa. Sai aka zo aka kafa tashar Arewa 24, aka zo audition, nan ma suka kira mu, Allah da ikonsa muka je, Allah ya taimake mu muka yi muka ci, kuma role ɗin da ake so na hau kai na tsaya na buga, kuma duniya ta ga lallai ina ƙoƙari a kai, su ma suka ga domin ba wai iyawa ta ba ne, Allah ne yasa zan ci abinci a wajen, akwai wanda suka fi ni, amma dai Allah ya ce ni din ne kuma ya zama ni. To kin je na tsinci kaina. A Malam Na Ta'ala ai ranke daɗe, mutum ne mai son zama, mai son mu'amala da kowa. Saboda ni da kike gani na, ni ina jin a rayuwa ma ina jin in ba manta ne ba, wallahi ban taɓa haɗa jiki da mutum na yi damba ba. Ban taɓa ba. Ni inda na san raina ya ɓaci sai a aikin Maka. Larabawa suka danne ni, na ga zan mutu, sai na tashi na fara ashar a ɗawafi. To ni ne faɗan da na san na yi na farko. Wani Balarabe ya tashi a Najeriya, na je Najeriya ne haka, ya ce yalla yalla, ya buɗa ni ma na wuce. To wannan shine faɗa na san, amma ni ba mutum ne mai faɗa ba, ni mutum ne mai son mu'amala da kowa, saboda mutum shine mutum. Saboda darajar da Allah ya wa ɗan adam, ki duba fa, Ubangiji ne yake ambatan ɗan adam a cikin Alkur'ani. Allah ya ce saboda darajar da na yi muku, akwai mala'iku, akwai aljanu, Allah ya ce ban musu annabi a cikin ku, ku ɗan adam a cikin annabawa. Duk darajar da aka yi wa mala'ika ba shi da annabi, duk darajar da aljani yake da shi da kwarjininsa ba shi da annabi. To ya zama wajibi tunda Ubangiji ya sauke aya a girmama ɗan adam, to mu ma mu girmama ɗan adam. O a duniya, wayo ne ka yanzu a duniya inda nake burin zuwa kusa ne. Ani duk kin gaya wace ki ji mutum ya je America, ya je Switzerland, ya je ina. To ni wallahi tallahi inda nake so da ganna a ce BBC sun mun visa, da ganna ofis ɗinsu a London, na zauna a BBC ko awa ɗaya ne a jihar Najeriya. Ba inda to na je Maka, na je Madina, na je Niger, na je Ethiopia, na je Togo, na je Ghana. To aikin Maka kuma shine kololuwa a musulunci na yi. Dalilin da yasa nake so in je BBC, wallahi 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 Halima, ba wai dan ina hira da ku ko dan ina ganin ku ba, babu gidan rediyon da a duniya har yanzu yake burge ni irin BBC. Saboda duk labarin da zaka samu a tashar BBC janun ne, tacacce ne, rantsatse ne, ba ƙarya. To ni ina burin wata ran BBC ta ce, "Malam Na Ta'ala, muna gayyatar ka a cikin 'yan wasan barkwanci, ka zo ka London." To wallahi tallahi da in dai BBC ta kira ni, wallahi a ajiye min budurwa a ce ga kujerar BBC, wallahi ba zan aure BBC, zan tafi. Zan je London in ga yaya take, in ga yaya tsarin ta, in je in ga ma'aikatan ku, in ga yadda kuke tacewa, kuke shirye-shirye, su ga mai 60 goma ga London masu 60 ko nawa ne ko nawa ne ba.